Alwahada Afirka TV tasha ta yayi, muna faɗakar da al'umma, kowa na yaba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'da wa ala ali at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-akhyar. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV. Channel da muke kawo muku bayanai da suka shafi magungunan na gargajiya, addu'o'i mujarrabai, faɗakarwa, ilimtarwa da ma nishaɗantarwa. A yau da yardan Allah subhanahu wa ta'ala muna son mu kawo muku wani sirri ne na samun zaman lafiya tsakanin mutum da iyalinsa. Ma'ana duk wanda yake son ya riƙa samun zaman lafiya ba tare da samun tashin hankali ba tsakanin shi da matansa, ko kuma mace take son ta riƙa samun zaman lafiya da mijinta, ko a'a mutum ne yana da mata fiye da ɗaya, ma'ana yana da mata biyu, uku har zuwa dai huɗu, yana son ya riƙa samun zaman lafiya da su, su haɗa kawo kansu, a daina samun fitina da rigingimu a tsakaninsu. To a yau insha Allah subhanahu wa ta'ala zan ba ku sirrin da duk wanda ya lizamci yin wannan addu'a da izinin Allah burinsa zai cika kuma buƙatunsa za ta biya. Amma kafin nan, ‘yan uwa masu daraja, idan wannan shine karon farko na ziyartar wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV, ku duba da ƙasan wannan bidiyo da aka rubuta Alwahadan Afirka, za ku ga subscribe da jan rubutu. Ku danna mana alamar wannan subscribe, za ku ga alamar ƙararrawa, shi ma ku danna shi, sannan ku danna mana like, hakan na ƙarfafa mu. Idan kuka yi wannan zai sa duk sanda muka ɗora sabon bidiyo a sanar da ku. Rashin yin haka yana iya sa mu sanya bidiyo wanda zai amfani jama'a ba tare da kun samu kun san cewa mun sanya ba. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. A taƙaice wannan addu'a ba wai addu'a ba ce kawai zan ce, sura ce daga cikin surorin Alƙur'ani mai girma. Dama dai kamar yadda muka sha faɗa, Alƙur'ani rahama ce, Alƙur'ani waraka ce, Alƙur'ani mafita ce. To suran Alƙur'ani ne za ka roƙi Allah da ita ka samu zaman lafiya tsakaninka da matanka, ko ki samu zaman lafiya tsakaninki da mijinki, ko a'a kan matanka su haɗu. Wannan kuwa ita ce Suratul Quraish. Wato duk wanda yake son zaman lafiya ya tsakanin shi da matansa ko iyalansa su haɗa kai suna zaune lafiya, shine a ɗakin wannan matan, ko kuma in mijinki ne ɗakin da kuke tare da mijinki ko ɗakinsa, a koda yaushe ki riƙa bayan mutum ya yi alwala ya kalli alƙibla zai karanta Suratul Quraish ƙafa 41. Suratul Quraish ba sai na yi dogon bayani ba, shine wannan sananniyar sura wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa li'ilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falya'budu rabb hadzal bait allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allah da wannan sura tana da sirruka masu yawan gaske, tana da sirruka na samun haɗin kai na zaman lafiya. Kuma ko daga ma'ananta za mu iya fahimtar duk wanda ya yi wannan addu'a da yaƙini da dogara ga Allah ya kuma halartar da zuciyar shi ga Allah a lokacin da yake karanta, to tabbas za a samu biyan buƙata. Ba so ɗaya kawai ake yi ba, ana son ka yi ta maimaitawa ne. Don da yawa mutane na samun kurakurai wajen addu'a, sai ya zama na cewa da sun yi so ɗaya sai su bari, ko sun yi sati ɗaya sai su bari, su ce ai ni ban ga sauyi ba. Ba lalai ba ne lokacin da kake yi ka ga sauyi, amma ka ci gaba. In kuma ka tsaya ka jira sauyin na zuwa, ba lokacin da kake so ba. Shi Allah ana nema ne a wurin ta hanyar ƙanƙan da kai da tawadu'u da miƙa al'amari gare shi da saurara da haƙuri, ba gaggawa ba. Da kuma annabi yana cewa mu zurfafa a cikin addu'a, Allah na son masu zurfafa. Kuma idan muka duba mafhum, wato abin da content na ayan, Allah ta'ala yana bayan yayi bayanin an halakar da ma'abota giwaye da suka zo rusa ɗakin Ka'aba, sai kuma ya yi bayani akan irin haɗa kai da ya ma Qurayshawa da kariya da ya ba su na tafiye-tafiyensu. Shine ya ce li'ilafi Quraish, wato irin wato kariya da ya ba su, irin haɗa kansu da ya suna tafiya a lokacin bazara da lokacin hunturu. Kuma ya ce falyabudu rabba hazal bait, su bauta wa ubangijin wato wannan ɗaki, wato na Ka'aba, wanda a cikin Ka'aba da kewayenta akwai aminci. Kuma ya ce shi ya ciyar da su daga yunwa, wa allazi at'amahum min ju', ya ciyar da su daga yunwa, sannan kuma wa amanahum min khawf, ya amintar da su daga tsoro. Allah ne zai amintar da kai, shi zai haɗa kan iyalinka, shi zai yaye ma dukkan damuwa. Ban son tsawaita, akwai sirrori sosai a wannan sura ɗin, amma ku ci gaba da bibiyan Alwahada African TV, za mu ci gaba da fito muku wa'innan asrar domin amfanin jama'a, domin samun zaman lafiya. Saboda mun yi imani idan kana da zaman lafiya, in akwai zaman lafiya a ƙasa, in akwai zaman lafiya tsakaninka da iyalinka ko da abokanka ko da abokin aikinka, to shine za ka kuma samu natsuwa na bautawa Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fatan Allah ta'ala ya ba mu lada, da fatan za ku yi sharing wannan bidiyo wasu su gani su amfana. Kar ku manta ku danna mana like. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ku zama lafiya.